Mutanen da suke aikata mummunan ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul maut, sai da mutuwa ta zo musu, rai ya kai maƙogoro, sannan ya ce tubtul ana, to yanzu kan na tuba. Mala'ikan mutuwa ya zo, sun haɗa ido da shi, don duk wanda zai mutu sai ya ga mala'ikan mutuwa, amma ba zai ba kowa labari ba, ba zai ce da iyalansa ga mala'ikan mutuwa ba. Amma waɗansu Allah yana hore musu suna faɗa, waɗanda mala'ikun mutuwa suka zo musu a kyakkyawar siffa, zai ce ga sunan fa sun taho, ga sunan sun taho. Saboda manzo Allah yana cewa idan mutum zai mutu mumini, mala'ikun sukan zo su tsaya a can baya, shi yana kallon su kamar su 40 haka, sun zo suna jiran shugabansu ya zo mai ɗaukan rai, shi zai gansu. Za su nan ɗauki lokaci suna zaune suna jiran mala'ikan mutuwa ya zo. To shi ya zo shi zai ɗauki ran, sai ya ba su su karɓa su tafi da shi. Su suke riga shi zuwa, yana ganin su. Da yawa za ka ji mutum ya zo ce ai ga su nan, ga su nan ina ganin su, ga su nan a cikin fararen kaya. Allah ya ba mu nasara. To sai aka ce idan mutum ya kai wannan gargara ya ce tubtul ana, yanzu kan na tuba, to wannan ba a karɓan tuban shi. Na biyu, walallazina yamutuna wa hum kufar, waɗanda suka mutu suna kafurai, ba a karɓan tubansu. Kafuri ɗan wuta ne. Kafuri ko kokonto kakkai, idan aka ce mutum ya mutu kafuri, komin matsayinsa, komin alherinsa, komin kirkinsa, to amma ɗan wuta ne. Duk mutumin da bai imani da kalmar shahada ba ya mutu, wannan babu kokonto ɗan wuta ne. Sai ce ula'ika, su irin waɗannan mutane, a'atarna lahum azaban alima, su tanadin da aka musu shine na azaba wato mai raɗaɗi. Akwai na ukunsu shine man mata mushrikan billahi, mutumin da ya mutu yana shirka da Allah har aka zare ran shi bai tuba ba, to aiki ya cika, aiki ya cika. Musulmi ne yana shirka,